Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci.
Haka wani a nan ƙasa kawai zai zauna ya ce ai duk su taliban ma duk ɗan izala ne, duk Ahlus sunna ne. To dole mu sa wa kanmu tunani wanda ke lokacin irin waɗannan abubuwa suka ga da sun wuce. Kowa a masallacinsa, a majalisinsa, ya ya karantar da al'umma, a koya mutane addini shine abin da ya fi. Sannan kuma malamai su sa wa kansu linzami, haka nan ɗaliban ilimi su sa wa kansu linzami. Wasu kalmomin da mutum yake ganin zai faɗa a yi masa kabbara don ko don ya cashe. Annabi ya gaya mana hadisi ingantacce cewa mutum zai iya faɗa kalmar da la yulqi laha balan, baka damu ba, baka ganin wacce tana da kima, amma annabi ya ce tahwi bihi fi nar jahannama 70 kharifan, za ta shigar da kai wuta sai ka shiga yanki 70 a cikin wuta. Wasu abubuwan za ka ga kai tsaye hamasa ne, ci da ƙarfi ne. Kamar yanzu wani abu da ya fara a satin nan na wani yaro da zai fito ya ce salatul fati ya fi salatu al-ibrahimiyya falala. To kaga wannan kaskanci ne ga addini. Ta yaya abin da annabi sallama zai faɗa ba kokonto a wajen musulmai gaba ɗayansu kan cewa annabi sallama shine ya koyar da salat Ibrahimiyya. Amma idan ka kasa musulmai kaso 100, kaso 80 ba sai da cewa salatul fati annabi ne ya koyar da ita ba. A wai a bashi a matsayin adalci cewa yanzu musulman duniya idan ka kasa su kaso 100, kaso 80 ba sai da kama ba cewa masu aƙidar cewa annabi ne ya faɗa ba su wuce kaso 20 ba. Kama ka ce wannan da annabi ya faɗa ya koya wa al'ummarsa, aka yi shekara 1200, kusan 1200 ana yi. Yau ka fito ka ce wai wanda aka zo kawai aka gaya wani ka ce wai na wannan ya fi na annabi sallallahu alaihi wasallam. To duk irin wannan hamasa ce, rubuciya ce da yarinta da kuma rashin sanin mai mutum zai faɗa. Shi yasa kiran da ni nake ga ɗan uwa na kowane ɓangare cewa mu shagaltar da kanmu da koyarwa. A koyar da mutane addini, a koyar da su ibada. Idan ma aƙidar za a karanta, mutum ya ɗauki littafi, ko a majalisosinmu muna sakan littafi ne mu shiga labarai. Daga lokacin da malami ya saki littafi ya shiga labarai, kusakuransa sai su yawa. Amma idan zai zo awa ɗaya da yake da ita a masallaci, a ce ya yi kamar yadda muke faɗa, misali tahdhir daras a wajen koyarwa, ka yi lesson plan. Yanzu malamin da ya shiga class zai koyar, idan bai lesson plan ba, ka kama kama zai dinga yi, ko zai ta kama kama ne, ita nan ita can, ya shiga ba da labarai da shauransu. Amma idan zai tsara abin da ya zo yi, zai ga awa ɗaya da ake a masallaci ta yi masa kaɗan. Awa ɗaya da ake a masallaci ta yi kaɗan. Yau ko hadisi biyu kake zuwa karantar da mutane, idan iya biyun kawai za a karanta, inda za ka tsara ka yi binciken da ya kamata, a cikin awa ɗaya da ake zuwa a masallaci ta yi kaɗan ka gama. To wajibi ɗan uwa ɗalibai da malamai su to sun gyara wannan janibin, cewa al'umma ba a ta ruɗa su ba ne ba, ta sanya hayaniya ba ne ba, a tsaya a karantar da su. Ko me ka fahimta na addini, ko wace aƙida kake, ba ka zo kana gaya musu tunanin kanka ba kawai. A ɗauko abin da aƙidar take magana a kai, ɗauko littattafan da aka yi na wannan aƙidar ka karantar da su. To daga nan sai ga an samu mai sauƙi na irin waɗannan matsaloli. Allah subhanahu ta'ala ya shiryar da mu, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana kaza ƙarya ce ba mu ikon kauce mata. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kaseera. Kai kadai.
To nan ga muka zo kan gaba.
Salatul Fati. Salatul Fati. Yau na ga wani dolo, wani beran faila. Yau na gani. Ya ce, Salatul Ibrahimiyya mun sani daga Allah, daga manzo Allah ya fito, yana da isnadi an kaza, muna darajar salati Ibrahimiyya muna yi, amma na ransa da Allah da halicce ni salatul Fati ya fi shi. Kaga wanga wallahi kafiri ne, mushriki ne. Kun ga wanda ya magana ga in yayi Allahu akbar, in ka bi shi sallah baka da sallah, baka da sallah. Manzo Allah ya zo da abu har kana cewa salatul Fati ya fi salati Ibrahimiyya. Duk wanda ya itikadin salatul Fati na kan salati Ibrahimiyya arne ne, mushriki ne kawai. Rashin gane shirkan sa ma kai ma mushriki ne. Har ma yanzu misali kana tambaya ya aka yi, baka da hankali ne. A ce maka na Muhammadul Bakari ka na kan na Muhammadur Rasulullah, sai ka ce baka da lafiya.
Sise. Allah kiyaye ka.
Ga na manzo Allah, abin da manzo Allah ya zo da shi. Kaga na farko dai shi salatul Fati wallahi ba ruwan manzo Allah ya fito ba, manzo Allah bai san shi ba. Ma anzalallahu biha min sultan in hiya illa asma sammaytumuha antum wa aba'ukum wa ru'asa'ukum wa mashayikhukum. Ku kuka yi abinku. Wai Muhammadul Bakari ne wata rana yana nan, shi manzo Allah ya zo ya gan shi, shi ya ce mai yana salati Ibrahimiyya, ya ce bari ku koma wurin salatul Fati, ya ce ga yamin falalansa, ya ce falalansa duk zikirin da Allah ya sauko da shi duniya salatul Fati ya fi shi. Ya fi Qur'ani so shida. Kan ka samu salatul Fati guda she ka sauke Qur'ani so shida. To ga wani tambaya zan muku nan. Cikin ku gaba ɗaya wa ya taba sauke Qur'ani? Wanda ya taba sauke Qur'ani daga hannu. Don na san akwai wanda bai taba sauke Qur'ani. Kaga yanzu aka kai ga masu karanta salatul Fati kai baka kai su ma ba sam. Na farko kenan. Yanzu da wani zai daga hannu nan ga ya ce malam ni na taba sauke Qur'ani so guda. Har yanzu wanda ya karanta salatul Fati ya fika. Eh, wurin su in ji su ba ni ba. Su suka faɗi. Shi yasa wanda ya sauke Qur'ani so shida, wanda ya karanta salatul Fati so guda na kan shi. She Muhammadul Bakari wai manzo Allah ya ga mai makaryaci, Allah tsine makaryaci. Ala la'natullahi ala al-kadhibin. Sai ya kuma ce in ji shi a cikin Jawahirul Ma'ani ya ce in ji shi wai manzo Allah ya ce mai kai barin ga maka ba ma so shida ba. Wanda ya karanta salatul Fati so guda yana daidai da wanda ya sauke Qur'ani 6000 times. So 6,000. Cikin Faransanci nawa ke faɗi? 6000 nawa kenan? Simil, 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 simil. To kaga wannan imani da wannan wanga abin kurun kafirci ne. She yau na ga shi beran faila. The whole Africa beran su kenan. Ya ransa da Allah, ya ce ya ransa da Allah salatul Fati ya fi salatul Ibrahimiyya. Salatul Ibrahimiyya da Allah subhanahu wa ta'ala ya sauko da aya. Inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ita wanga ayan ran da ta sauko, shi yasa bai suka ce manzo Allah yi maka sallama mun sani, amma akwai abu guda da muke so, salatin nan ba mu san ya za yi ba. Manzo Allah ce to she da suka tambaye manzo Allah ya za mu yi salati, sahabbai na ba mu labari suka ce yayi shiru sosai, yayi shiru har wanda yayi tambayan ya ce na yi da na sanin tambayan, don kaman tambayan yayi nauyi. Da manzo Allah yayi shiru, yayi shiru, yayi shiru. Kun san me ke faruwa in kuka ma ayi manzo Allah tambaya, in ayi manzo Allah tambaya in kuka ga yayi shiru, kun san me ke faruwa? Wahayi na sauka, wahayi na sauka. Da manzo Allah yayi shiru, Yayi shiru, yayi shiru, da zai buɗe baki, da zai buɗe baki, dama shi bai magana kan son zuciya. Manzo Allah da kuka ganin ga yana da wahala ya buɗe baki ya faɗi abin da ran shi ke so. Kuma wanda ya mai shaida shine wa? Allah. Wan najmi idha hawa ma dhalla sahibukum wa ma gawa وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. ما ينطق عن الهوى, manzo Allah bai magana kan son zuciya, a bai buɗe baki ya magana son zuciya. Yasa yana da ban mamaki, kaga manzo Allah kenan fa bai magana kan son zuciya. Wallahi ko malamin sunna aka same shi yana magana kan son zuciya, to kha'ini ne, mayaudari ne, ba malamin kirki ba ne. Ya kamata duk abin da za mu gaya muku, abin da sa kuka ga muna wanga magana, yanzu wanda suke yaudaran tafiyan sunna su ne Ahlus sunna. Kuma a gama karatu, malamin sunna ya zo ya yaudari karatun, yayi wani maganganun banza banza, har kaga wani na tambayan ka wanda bai san karatu ba fa, yana cewa ai maluma ma sun ce kaza. A ja aya yana kira maka sunan wani malami, a ja hadisi yana kira maka sunan wani malami. Shi yasa Abdullahi ibn Abbas ranan da yake bayanai, yana bayanai, shi wani ya ce qala Abubakar, wani ya ce qala Umar, ya ce wai hakum aqulu qala Allah wa qala Rasul wa taquluna qala Abubakar wa qala Umar. Yace ina cewa Allah da manzo Allah na magana, hakuna ce mai Abubakar da Umar sun ce, ai in an ce Allah ya ce, manzo Allah ya ce, ya kare, ba magana wani kuma ya kare. Annabi Muhammad da ya buɗe baki, manzo Allah ya ce qulu, ku ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala Ibrahim وعلى آل محمد وعلى آل محمد وأزواجه وذريته كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. من ذا الله يسر ده صلاة sahabbai suka karɓi suna aiki da shi. Wanga salati shine manzo Allah ya ce duk wanda ya yawaita min salati ranar tashin alkiyama kan wanga salatin zan masa ceto in sa shi gidan aljanna. She yan Tijaniya suka zo da wani salati sunan shi Allahumma salli ala Muhammad al-Fatih lima uglika nasirul haqq bil haqq wal khatim lima sabaqa nasirul haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala ali haqqa qadri wa miqdari al-azim. Lafiya muka ce mun ji salatin ga mu, muka ce mun ji, to ya yake? Suka ce ba ya yake ba, ya fi Qur'ani so 6000, ya kuma fi salatu Ibrahimiyya. Dan Allah zan tambaye ku na wanda ya wanga magana musulmi ne, wanda ya dada wanga abin musulmi ne. Har ana magana wai suna cewa eh ɗan wayen mu ne. Ai mutum ya kago abin da ya fi ƙarfin Allah, ko yana gani yana akwai abin da ke gaba da Allah da manzo Allah, ya kare, ba ƴan wantaka, ya kare, ya kare, ba wani ƴan wantaka, ya kare. Shi yasa bai Allah nasiha na na ƙarshe, nasiha na na ƙarshe.
A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.